Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 12. Cike da tabbatarwa Inna da Baba suka haɗa baki suka ce, "Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske." Inna ta ƙara da, "Don haka, kar ma ki nuna mata komai, ki ja bakinki ki shiru kawai, za ki ga yadda komai zai kasance. Idan kuma kika yi kuskuren yi mata wani abu, daga mu har ke za a tafi da mu gidan yari. Shi kenan wannan rayuwar da muka tsara ta ruguje. Don haka ki kiyaye, kin ji?" "To Inna, zan kiyaye. Na kusa zama 'yar masu kuɗi ashe, bari na je na kwanta." Daga haka ta fice ita ma ta je ta kwanta. Washe gari da sassafe Hamra ta tashi daga bacci. Bayan ta yi sallah ta yi wanka ta zauna tana shirya duba physics ɗinta da za su yi test yau. Ganin har rana ta fara ƙyallowa babu wanda ya tashi, hakan ya sa ta yi haramar saka uniform ɗinta. Safa da sandal ɗinta ta saka ta goya jakarta, sannan ta danna numbers, trolley ta ya buɗe. Cikin kuɗaɗen da ya Hamid da Ummi suka bata, ta zaro wanke ta fito. Ƙofar ɗakin Inna ta ƙwanƙwasa don ta musu sallama, amma tsawon mintuna 3 ba su buɗe ba, hakan ya sa ta fice kawai. Bakin titi ta tafi ta tare abun hawa ta wuce sukul. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya cikin ikon Ubangiji. Bayan kwana 2 haka Humaira takan zo ta duba Hamra. Yaya Hamid kusan kullum sai ya zo da dare su sha hirarsu. In zai tafi kuma yakan bata wasu kuɗaɗe saboda ya san tana da buƙatar hakan. Sauyin rayuwa da Hamra ta samu ya sa lokaci guda jikinta ya fara sauyawa. Ba za a ce ta yi ƙiba ba, amma ta murmure don babu alamun yunwa a tattare da ita. Babu wani mahaluki da yake tsangwamar ta a gidan. Abinci in an yi za a bata. Idan tana school kuma da yake yini take a school ɗinsu, in ta dawo za ta tarar an ajiye mata. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Kullum tana cikin godewa Allah da ya kawo sauƙi a rayuwarta. Ummi da ahalinta koyaushe suna cikin kyawawan addu'o'inta saboda kasancewarsu haske a rayuwarta. Ranar Juma'a da yake off ce a gare su, takan shiga gidan Umma su gaisa. Sosai Umma ma ta ji daɗi da wannan gagarumin sauyi. Hakan ne ma yasa take ɗan shigowa wurin abokiyar tata Inna Hajara. Har tsawon wata guda babu wata matsala da aka samu a tattare da zamanta da su Inna. Rahama dai saboda ganin kayan kwaɗayi, takan zauna su yi hira, wacce mafi akasari ita ke jan ragamar hirar. In Hamra ta tofa albarkacin bakinta bai wuce kalma zuwa tsirarun kalmomi ba. A halin yanzu, Hamra ta riga da ta faɗa soyayyar Yaya Hamid tsundum, kamar yadda shi ma ya gama faɗawa a tata. Soyayyar su suke sha gwanin ban sha'awa, musamman yadda Yaya Hamid ɗin ke kulawa da Hamra. Wannan abun ashe ba ƙaramin haushi yake ba wa Rahama ba, kawai dai tana dannewa ne saboda babu yadda za ta yi. Zuciyarta har yanzu baƙa take, kullum bata da wani buri da ya wuce ta wargaza wannan kyakkyawar mu'amala ta Hamra da Yaya Hamid. Sai dai komai yana faruwa ne kaɗai da izinin Ubangiji. Da a ce duka duniya za su taru don su ga wannan alaƙa ta lalace, hakan ba zai taɓa faruwa ba, sai da izinin Ubangiji. Haka da za su taru don su ga sun haɗa Hamra da Yaya Hamid, matsawar Ubangiji bai sallada hakan ba, to kuwa babu yadda za a yi hakan ta kasance. Ummi wacce a yanzu ta gama yadda da irin soyayyar da ɗanta ke wa Hamra, ta kuma tabbatar cewa da gasken son ta yake ba wai tausayi ba. Wannan dalilin ya sa ta zaunar da shi jin ra'ayinsa game da auren Hamra a wannan lokaci, don ji take kamar za a iya samun wata matsala in aka kai wani lokaci ba a yi ba. Shi ma tabbas hakan yake so. Daga ƙarshe dai Ummi ta yanke shawarar tuntuɓar baffaninsa da ke Gombe da maganar, sun kuma amince za su zo su nema wa Hamid ɗin auren sati mai zuwa. Kamar yadda suka ɗauki alkawari kuwa, sai ga su sun dira a Azare. Zo ku ga murna a gun Yaya Hamid, gaba ɗaya ya rasa ina zai sa kansa. Ji yake kamar auren ne aka ɗaura, ba nema masa aure za a yi ba. Sai da suka kwana 2 tukun suka nufi gidan Baffa don nemar wa Yaya Hamid auren Hamra. Ci gaban da ya ga Hamra ta samu ya sa ya jan ido ya ce ina, ai shi ba zai aurar da Hamra ba. Yanzu yayarta ce a gabansa, idan kuma suna so sai a yi auren da yayarta. Wannan abu da Baffa ya yi ya matuƙar ba su mamaki, har sai da suka gagara ɓoyewa. Uncle Yusuf ya dube shi ya ce, "Amma dai anya kai ne mahaifin yarinyar?" Dariya kawai Baffa ya yi, ya ce, "Ni rufa min asiri ban haife ta ba, ban haifi mai kama da ita ba. Allah ya tsari gatari da sarar shuka, ni Sule uban riƙonta ne kawai, kuma babu wata alaƙa ta jini tsakaninmu da ita. Kawai tausayinta ya sa ranar da na tsince ta tana galantoyi a layi na ɗauke ta." Babu wanda ya ƙara cewa komai a cikinsu, don sosai jikinsu ya sanyi da zancen Baffa. Daga haka suka mishi sallama suka wuce.
Baffa dai da kallo ya bi su har suka fice daga layin, sannan ya ja tsaki ya kututtumo ashar ya maka musu. Sai dai ku mutu, in dai ba zai auri Shalele ba shi kenan. An faɗa muku nisa karai ne da zan bar ‘yata na aurar da ‘yar da ta zame min ƙadangaren bakin tulu? Daga haka ya shiga gida yana ta ‘yan surutansa. Lokacin da ya shiga, Hamra na wanke yunifom nata, har ta ɗan ji wani abu daga cikin abin da yake faɗi, sai dai ta gargaɗi kanta da faɗin ban ji da kyau ba. Baffa na shiga ya sanar da Inna komai, ya faɗa mata abin da ya ce, daɗi kamar ya kashe Inna. Ta ce, kai amma na ji daɗi malam, ka matuƙar burge ni. Duk dai yadda za su yi na san dole ya auri Rahama, daga nan kaga mun kai ta gidan jin daɗi, mu ma sai mu wuce namu gidan tare da dangin jarabar can. Ko ita Rahama ba za mu bari ta san gidan da za mu koma ba, tunda mun kai ta gidan hutu. Kaga shi kenan ko shi yaron da jarababbiyar uwar tasa sai su yi mu gani, ba su ma san yadda muke ba, bare su ce za su san halin da shegiyar take ciki. Kaga sai kawai ta zama 'yar aikinmu a can ɗin ko? Kai Baffa ya gyaɗa, ya ce shi yasa nake matuƙar ji da ke Hajara, uwar gida kuma amaryar Sule mai kuɗi. Dariya dukkansu suka yi, daga nan ta kawo masa tuwonsa ya ci. Washe gari da safe lokacin Ummi ta kawo musu breakfast. Uncle Yusuf ya ce ta tsaya za su yi magana, don zuwa jimawa suke son wucewa. Gaban Ummi ne ya faɗi, sai kuma ta saki murmushi wanda iyakarsa saman labbanta ne, sai kuma ta ce to, babu damuwa. Uncle Yusuf da Uncle Musa suka gama karyawa, sannan Uncle Yusuf ya dubi Ummi ya ce jiya mun je gidan su yarinyar nema wa Abdulhamid aure. Sai kuma ya yi shiru. Allah ya sa mu ji alkhairi. Ummi ta faɗa cikin ranta tare da mayar da hankalinta kacokan gare shi. Ci gaba da magana ya yi ba tare da ya bari sun haɗa ido da Ummi ba. Sai dai kuma shi uban yarinya ya ce ba zai ba da aurenta yanzu ba, sai dai yarta idan shi Abdulhamid ɗin yana so, in baya so kuma sai ya haƙura. What? Ummi ta faɗa tare da miƙe watsi tana kallon su Uncle Yusuf da alamar tana buƙatar su maimaita mata abin da suka ce. Kin ga, ko ma ki zauna Hauwa. Uncle Musa da bai furta ƙala ba wannan karon shi yayi magana. Komawa Ummi ta yi ta zauna yayin da zuciyarta ke bugawa da sauri da sauri. Cikin ranta kuwa tana hasaso bala'in da za a yi akan wannan iskancin da Baffa ke shirin yi musu. Kina ji Hauwa? A yadda shi uban ‘yar ya faɗa mana ma kamar ba shi da alaƙa da yarinyar. Kawai yana riƙonta ne. Saboda haka kada ki ɗaga hankalinki akan wannan al'amari. Kawai ya haƙura ya nemi ita yar yarinyar. Tun da ya fara magana Ummi ke jijjiga kai har ya kai aya. Saboda haka ta dasa da nata maganar. Ba zai taɓa yiwuwa ba Alhaji Musa. Baka san sharri da makirci irin na Malam Sule ba. Mutumin nan sam ba mutumin ƙwarai ba ne. Baya son yarinyar da alkhairi ko kaɗan. Amma ya ce ai tsintar ta yayi, kin ga da baya son ta da alkhairi, da zai bar ta a wurin da ya ganta. Murmushin da ya fi kuka ciwo Ummi ta yi jin abin da Uncle Yusuf ya faɗa. Lalle kuwa Alhaji Yusuf, to bari in faɗa muku gaskiya, mutumin nan yaudarar ku yayi, amma ba gaskiya ya faɗa muku ba. Ba ku zargi komai ba da ya ce sai dai ya ba ku ɗiyar wurinsa? To bari dai na faɗa muku irin faɗi tashin da muka yi kan wannan tsohon najadun. Nan Ummi ta kwashe komai da ya faru ta sanar da su daga haɗuwarsu ranar da Yaya Hamid ya buge Hamra da mota, mayar da ita da ya yi gidansu, kes ɗin dukan Hamra da aka yi, kai har rayuwar da take yi a gidan bata ɓoye musu ba. Sosai jikinsu ya yi sanyi da jin wannan labari, wanda hakan ya nuna akan fuskarsu. Uncle Musa ya dubi Ummi ya ce lallai kuwa in dai haka ne wannan mutumin ba ƙaramar yaudarar mu yayi ba. Wai Hauwa dama akwai mutane irin waɗannan har yanzu a duniya? Akwai mutane jahilai irin su kuwa? Ummi ta ce, wallahi kaɗan ma ka ji. Ni abun da nake ta son sani bai wuce su waye ainihin iyayen yarinyar ba. Me ya kuma alaƙarta da su waɗancan ɗin? Yadda suke ɗabi'antar yarinyar yana nuna tabbas akwai wani abu a ƙasa, don an ce ruwa baya tsami banza. Uncle Musa ya jinjina kai cike da gamsuwa, ya ce ƙwarai kuwa, amma wannan abu ya ɗaure min kai na Hauwa. A ce har yanzu akwai waɗanda ba su fahimci cewa ɗa na kowa ba ne? To gaskiya sai dai addu'a wannan al'amari kam. To yanzu dai a wace matsaya ake? Uncle Yusuf ya tambaya yana bin bot Ummi da Uncle Musa da kallo. Shiru suka yi gaba ɗayansu can dai Uncle Musa ya ce to wannan dai hukunci ba za a yanke shi ba har sai an ji ta bakin Abdulhamid. Wannan ɗin akan rayuwarsa ne, don haka Hauwa ko za ki kira shi? To Alhaji Yusuf, bari na kira shi. Sai da ya jira ta tsinke tukunna ya kira ta. Tana picking ta ce ina jiran ka a Part. Daga haka ma ta yi hanging call ɗin zuciyarta babu daɗi. Shiru ɗakin har lokacin da ya yi sallama ya shigo. Yanayin fuskar mahaifiyarsa da ya gani shi ya ƙara tabbatar masa da ba lafiya ba, don ba haka fuskarta take ba.
Kawar da gurɓataccen tunanin da yake yi yayi tare da ƙarasawa ya zauna kan kafet. Ɗaya bayan ɗaya ya gaida su, sannan ya dubi Ummi ya ce, "Ummi, gani." Gyaran murya Uncle Musa ya yi, ya dubi Yaya Hamid ya ce, "To, ni dai ba zan ɓoye komai ba. Shawara ce za a yanke game da aurenka Abdulhamid." Shiru ya yi, yayin da ya saka zuciyar Yaya Hamid cikin wani irin ruɗani. Yadda idanuwansa suka yi waje zai ƙara tabbatar da cewa yana a cikin yanayi na fargaba da tsoro. "Kana ji, Abdulhamid?" Kai ya gyaɗa yayin da ya kasa motsa labbansa. "Jiya mun je nema maka aure a gidan su yarinyar da kake so." Dim, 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 dim. Haka zuciyar Yaya Hamid ke bugawa yayin da ya tsare Uncle Yusuf da ido yana jira ya ji mai zai faɗi. Sai dai kash, an samu matsala. Da sauri ya haɗiye wani irin yawu mai ɗaci ya ce, "Matsala kuma, Uncle?" "Eh fa, Abdulhamid." Uncle Yusuf ya bashi amsa yana jinjina kansa. "Uncle, wace matsala aka samu? Sun hana aurenta ne? Ko dai ba za ku bari na auri 'yar marasa ƙarfi ba ne? Wanne ne daga ciki?" To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.